Wallahi, wallahi, duk wanda i gane mukaminsu, to ba su ba ma, wanda i ƙaunace su ya zama sarki a idonka. Ba su ba ma, wanda ike ƙaunar su to ya zama sarki. Wanda ku i zama sarki to ya zama uban kowa. To alhamdulillah, tunda sauti ya mana abin da yake so, hallara ka san aiki in yi aiki to ɗauke sifikar aiki.
Amma a cikin aikin.
Saboda faɗar mukaminta da girmanta, da ka je inda za ka sa kowa i mutu sai Allah ya datse ka. Saboda shi kaɗai ike so i faɗi mukamin da ba wanda ike so i masa kishiyar faɗarta, Allah da kansa. Saboda girmanta da ike gani, babu wata ƴa mace da Ubangiji isa ko i ɗaura aurenta sai ita.
Na'am.
Tana ina? Duk girmanki da isarki da matsayinki, to Sayyida Fadima gabanki take. Tun daga kan matan Annabi zuwa kan kowa na Annabi Muhammadu, to Sayyida Fadima sarauniya ce akan kowa.
Na'am.
Shi isa in ka riƙe ta, to ka riƙe Annabi Muhammadu. Kada a zo maka da cewar wannan kawai Sayyada ike faɗe ba manzon Allah ba. To ai ba za ka gane me ake faɗe a jikinta ba. In ka faɗe shi bai fiye jinka ba sai ka kira ta Allah.
Haka yake.
Sai ya fi fahimtar ka.
Haka yake.
Kamar Ubangiji.
Sai ya fi ganin kai dan waye.
Kiran Allah. Wallahi baya ganin ka, baya jin ka, sai ka kira Muhammadu Rasulullahi.
Amma idan ka faɗa
To haka in za ka kira Annabi Muhammadu, to ka kira Sayyida Fadima.
Sai ka kira Na'am.
In ka kirawo, in nan da rana ita yau zai amsa. In ka kira ta yau, yanzu zai amsa.
Na'am. Mun gode. Haka abin yake.
Saboda girman matsayinta a gurin Annabi Muhammadu. To masoya, mu gane girman Sayyida Fadima.
Na'am.
Mu ƙara ba da himma a ita kuma mu tafi a ita. Duk abin da muke nema a duniya, in muka riƙe ta za mu samu.
Insha Allah.
Duk wanda kaga ya taka wani mukami da wani matsayi ba nasu ba ne, to ka jira zai dawo. Nasu ne. In ka tafi, ka tafi a lahira ma gaban uban kowa ake, saboda su ne suke ma fitila a gaban Allah. Wanda ku isa mu fitilar da za a yi masa gaban Ubangiji, to shi ya san cewar wutan ma tana bayansa, shi ne a gaban wutar, domin sai dai wutar ta biyayya ta inda ita ma ta samu salama dalilin ƙaunar da yake Sayyida Fadima. To alhamdulillah, Allah ya bar mu da Annabi Muhammad. Mafaka Allah ya ƙara hazaka, Allah ya ƙara girma, Allah ya ta ninka sutura. Abinda baka yi zato za ta yi maka ba tema, to bata fara ba, yanzu za ta fara aiki. Yanda ka ɗauko aikin yanzu za ka fara.
Ba komai ba.
To yanzu sai da za ta ta ninka ma aikin.
Akan aikin ake.
Alfarman mukamin Annabi Muhammadu sai ka shafa kowa a jihar Kano. Jayi sayyidul wujudi. Duk inda ka taka an daina ganin ka a mafaka, an koma ganin ka a Fadima.
Akan aikin ake.
Ni salati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على روح سيدنا محمد وعلى نصره في الأرسال وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. اللهم اجعلني من صلى عليه دائمة نارين على الله ولا قلوبي ولا كيف ولا بنينا ولا حياة ولا دينك ولا أسألك ولا غيرهم على الله غيرهم. اللهم رب العلم وجعت القلوب الفاطمة بنت محمد رسول الله، وعلى الله ربه وفاطمة وعلى الله وحبه وفاطمة وعلى الله سره وفاطمة وعلى الله ودأبه وفاطمة وكيف على الله وما إن هذا بالقانا وأبنا وأقنا وأصنا وأبنا وأصنا ولا إله غيرهم. إن هذا تقوت إليك يا رسول فيك أنا إليك يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذو الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.